Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji injiniyoyi sun yaba da tsari da ingancin ginin fadar Sarkin Kano mai tsawon tarihi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kungiyar kwararrun injiniyoyi ta kasa ƙarƙashin jagorancin Takumbo Ajayi ta bayyana aikin ginin fadar masarautar Kano yake da inganci tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Shugaban ƙungiyar, Injiniya Tokunbo Ajayi ne ya bayyana haka yayin ziyarar ban girma ga Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu da tawagarsa a fadar sarkin a ranar Alhamis. Ingancin ginin fadar masarautar Kano ta nuna ci gaba wajen fito da ingancin al'adu da kuma ba da sha'awa ga masu yawon buɗe ido, in ji shi. A jawabin mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya gode wa shugabanni kungiyoyi bisa nuna kishinsu da fito da tarin gine-gine al'adu na gargajiya. A wani hannu kuma ku ji hukumar FRSC ta ce haɗura da ake samu a faɗin ƙasar nan ya ragu da kaso mai yawa sakamakon sabbin tsare-tsare da hukumar ta kaddamar domin inganta tsaro akan hanya. Shugaban hukumar Alhaji Shehu Muhammad ne ya bayyana haka a taron masu ruwa da tsaki da hukumar ta shirya a Abuja. Da yake karin bayani kan wannan ci gaban, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar a Kano Alhaji Labaran ya shaidawa wakilin Premier Radio cewa raguwar haɗurar ya samu ne bayan aiwatar da sabbin matakai da suka shafi wayar da kai da bin doka da amfani da fasaha wajen tuƙi. Tun bayan da hukumar ta bullo da sabbin tsare-tsare, musamman manhajar wayar hannu da ke koyawa direbobi dokokin hanya, an samu raguwar manyan haɗura a sassa daban-daban a ƙasar, inji shi. Ya kuma ce hukumar ta fito da wata manhaja ta wayar hannu wadda kai tsaye direbobi za su san dokokin hanya da kuma ka'idodin tuƙi cikin sauƙi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.